ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, أحييكم بتحية الإسلامية وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya kaddara tattaruwar mu a wannan masallacin mai albarka na Masjidu Da'wati wal Irshad, domin ci gaba da karatun wani littafi mai albarka na Sunan Abi Dawud. A yau muna 3 ga watan Zulhijja, hijira daga Makka zuwa Madina 1446, wanda ya daidai da shekara miladiya 2025, 2025. Wannan shine darasi na 35 a cikin wannan littafi mai albarka na Sunan Abi Dawud a Kitabu Tahara. Kafin mu ci gaba, taken karatunmu na yau shine: Ala ya baghiyal khairati aqbil ila dhil hajjati al-shahr al-harami bihi al-ashr al-awail hina hallat ahabba Allahu khairan lil ibadi. Malai ya ce ya kai mai neman alkhairi, ka zo ga watan Zulhijja ya kama, wanda wata ne idan ya bullo, idan ya huto, to Allah Maɗaukakin sarki yana son ayyukan alkhairi ga bayu. Wannan baitin yana fassara mana faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: ma min ayyamin al'amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Manzon Allah yake cewa babu wani ranaku da Allah Maɗaukakin sarki yayi son yawan aiki, yayi son aikin alkhairi kamar wa'annan kwanakin. Yana nuhin da kwanaki guda 10 farko na watan Zulhijja. Malamai sun yi ittifaki akan cewa babu wasu kwanaki a duniya da suka yi daraja ta wa'annan kwanakin, musamman a ɓangare na ini, babu kwanakin da suka yi darajar su. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya rantsuwa da su, wa layalin ashir. Jumhurul mufassirin sun fassara cewa wa layalin ashir yana nuhin layali ashir Dhulhijja na farko kenan. A rantsuwa ku ga Allah Maɗaukakin sarki yana nuna darajar abu. Malaman tafsiri suke cewa alqasmu min Allah ta'ala ma'innatun ala sha'nil muqsamu bih. Duk abin da kaga Allah yayi rantsuwa da shi, to abin yana Allah yana nuna darajar abun ne. Ina wa'annan kwanakin kwanaki ne wanda Allah yake son yawan ayyukan alkhairi. Mu yawaita ayyukan alkhairi, kada mu bata lokacinmu, kada mu yi sake lokutanmu mu bar su tai a banza. Duk yanda za ka yi, duk lokacin da ke gare ka, ka yi ƙoƙari ka sanya su a wani aikin alkhairi, imma zikiri, imma karatun Qur'ani, imma karatu da abin da ya kama da haka. Muna fatan Allah ya ba mu ikon yin ayyukan alkhairi a wannan kwanakin. Idan ba a manta ba, yau za mu tashi babul imami yaqumu makanan arfa'a min makanin qawm. Babi mai bayani game da limami da zai tsaya wuri wanda ya yi tsawo akan wurin mamu. Limami ne inda yake gaba ya yi sama, inda kuma mamu suke ya yi ƙasa. An gane ko? Shin wannan ya halatta ko bai halatta ba? Malai ce haddathana Ahmad ibn Sinan wa Ahmad ibn al-Furat Abu Mas'ud ar-Razi. Al-ma'na qala haddathana Ya'la حدثنا الأعمش عن إبراهيم عن همام أن حذيفة للي حذيفة أما الناس بالمدائن. يا يما متاني لمنتي أغاني مدائن, sunan wani gari ne da yake a ƙasar Baghdad. Ala dukkanin, dukkan a nan ba larabcin zamani ba ne, kun san larabcin zamani dukkan me dukkan? Shago ko? A to kun gani in da larabcin ka dan bana bakwai kaka zo ka ce zaka fassara hadisi. Dukkan a nan wani maq'ad ne, wani wurin zama ne da ake ce ma dakali da Hausa. An san dakali ko? A lokacin da ƙauye in ka zo zaka ga bakin kowanne masallaci akwai dakali, inda a nan mutane in su zo da masallaci suke zamnawa. Ba a masallaci ba ma, hatta bakin gidaje zaka ga ana yin dakali na zama.
An gane da kyau ko? To wannan shine. Kenan yayi ma mutane limanci a garin Mada'in ala dukkanin, akan wani dakali, kenan wani dan abu wanda ya sama haka. Fa akhadha Abu Mas'ud bi qamisihi, sai Abu Mas'ud ya kama rigarsa, fa jazabahu fa jabazahu, sai ya jayo sa, ma'ana ya kama rigarsa ya jayo sa akan ya sabko daga wannan abun da yake akai. Falamma faraga min salatihi, lokacin da ya kare sallarsa, qala, ya ce alam ta'lam annahum kanu yunhauna an zalik, ya ce shin baka san da cewa ba an kasance ana hana mutane yin haka? Qala bala, ya ce eh, qad zakartu hina madadtani, lokacin da ka jayo ni na tuna da haka. حدثنا أحمد بن إبراهيم حدثنا حجاج عن ابن جريج أخبرني أبو خالد عن عدي بن ثابت الأنصاري حدثني رجل ونمتن ياباني لاباري أنه كان مع عمار بن ياسر, يا كسنتي تارد عمار بن ياسر بالمدائن أو جريدة أكي مدائن, فأقيمت الصلاة سيأك تاير سلة, فتقدم عمار، sai Ammar ya shiga gaba ya ba da sallah, wa qama ala dukkanin yusalli, sai ya hau akan wani dakali yana sallah, wannasu asfala minhu, su kuma mutane suna ƙasa gare sa, ƙasa daga ƙasa ga dakalin. Fataqaddama Hudhaifa, sai Hudhaifa ya gabata, fa akhadha ala yadayhi, sai ya kama hannayen Hudhaifa ya jayo sa, fattaba'ahu Ammarun, sai Ammar ya bisa lokacin da ya jayo sa, hatta anzalahu Huzaifa, har sai da Huzaifa ya jiddo sa daga wannan dakalin da yake akai. Falamma faraga Ammar min salatihi, lokacin da Ammar ya kare sallar sa, qala lahu Huzaifa, sai Huzaifa ya ce masa alam tasma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, shin baka ji manzon Allah yana cewa ba, idza amma ar-rajulul qauma, idan mutum zai ma mutane limanci, fala yaqum fi makanin, kada ya tsaya a wani wuri, Arfa min maqamihim, wanda yi wurin su tsawo, aw nahwa dhalika, ko makamancin haka. Qala Ammar, sai Ammar ya ce lidhalika taba'tuka hina akhadta ala yadayya, dan wannan yasa lokacin da ka kama hannuna na biyo ka ban yi jayayya ba. Wannan ruwayoyin abin da suke nunawa shine sahabbai ne guda biyu, Ammar da Hudhaifa. Ammar ya zo ne zai limanci, sai ya hau akan dakali. Dakali, kun ga wannan kujerar da nake akai, inda nake zamna tsawonta yana daidai wannan. Ka ɗauki kujera dai wadda ake zama, daidai inda zaka aza duwawunka, to daidai dakali ake, har daidai na ake yin dakali. Kowanne dakali a da haka ake yin shi. To an zo za a sallah sai shi ya hau akan dakalin. Misali a ce wannan tabul shi, wannan teburin shine dakali, sai ya zo ya hau a nan, su kuma mutane suna ƙasa. Ya fara sallah sai ga Huzaifa. Huzaifa na ganin wannan sai ya sauri ya kama hannunsa ya jiddo sa, ya sabko ƙasa ya ci gaba da sallarsa. Bayan an ƙare sallah sai ya zo yana masa bayani, sai ce ai na tuno lokacin da ka jayo ni akan cewa manzon Allah ya hana yin haka, shi yasa lokacin da ka jayo ni na me na biyo ka. A taƙaice wannan hadisin me yake nunawa? Baya halatta limami ya hau a bisa kan abu wanda ya himamu tsawo. Ba san ko an gane da kyau ba. Amma sai dai malamai suka ce idan ya kasance tsawon kaɗan ne babu laifi, domin al-yasiru mughtafarun. A ce misali limami kamar nan, kun gani ai an dan liman ya dan ɗara me, ya dan ɗara mamu, kenan wannan duka baya zama illa, sai idan tsawon ya tafi sama yayi yawa. Domin abin da yasa aka hana haka, idan ya kasance liman yana sama mamu suna ƙasa, akwai wanda ba za su iya ganin limamin ba. Idan lokacin da misali ya duka, idan su suna a can ƙasa, to wannan abin da yake sama zai iya hana musu in suna zamne su gansa, ko kuma in za su gansa sai in za su kalle sai sun ɗaga kansu tunda yana sama. To kuma kun gani a sallah duk inda kake ina ake so ka kalla? Ƙasa ake so ka kalla. In kuma zaune ne kake hannunka ake so ka kalla. To yanzu kuma ka koma sai ka ɗaga kai sannan ka kalli liman. To wannan duka yana daga cikin abin da yasa aka hana haka. A taƙaice dai wannan shine ma'anar wannan babin. Jazakumullahu khairan.
Wannan duka yana karantar da mu haka, idan kaga wani ya yi kuskure a cikin sallah, irin abun da ba sai an tsaida, ba sai an ɓata sallar an koma harko ba, kana iya ka jayo sa ka gyara masa. Wannan shine kenan. Kawai misali ya tsaya bakin hanya, mutane za su yi cewa kowa ana ta jiran ya abun ga, sai ka tura sa gaba. Ba san ko an gane da kyau ba. Misali tsakiyar hanya can yana sallah, mutane na so su wuce, baya babu wuri. Yanzu wani yana iya zuwa sai ya turo sa, ya turo sai yo gaba. In ya wuce ke gaban ya so sai mutane su samu hanya su wuce. Wannan shine kenan, wallahu ta'ala a'lam. Mali ce babu imamati man yusalli bi qaumin, babu mai bayani akan limancin wanda yake yi ma wasu mutane sallah, wa qad salla tilka salata, alhali shi ya riga yayi wannan sallar kin. Abinda ake nuhi shine kai ne kayi sallan azhar a wani masallaci, kuma ka zo wani masallaci kana ma mutane sallar ta azhar. Wannan shine ya halatta ko bai halatta ba. حدثنا عبيد الله بن عمر بن ميسرة حدثنا يحيى بن سعيد عن محمد بن عجلان حدثنا عبيد الله بن مقسم عن جابر بن عبد الله أن معاذ بن جبل كان يصلي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم الإشاء. معاذ بن جبل يا كسنتينا صلى tare da manzon Allah sallar isha'i. Thumma ya'ti qaumahu, sannan sai ya zo a wajen mutanansa, fa yusalli bihim tilka salata, kuma ya sallatar musu wannan sallar da yayi. حدثنا مسدد حدثنا سفيان عن عمرو بن دينار سمع جابر بن عبد الله يقول, يا جابر بن عبد الله ينا إن معاذا كان يصلي مع النبي صلى الله عليه وسلم. Lalle Mu'az ya kasance yana sallah tare da manzon Allah, thumma yarji'u, sannan sai ya koma a unguwarsu, fa ya ummu qaumahu, sai ya ma mutanansa limanci. Mu'az yana ɗaya daga cikin alqurra'u, yana ɗaya daga cikin sahabbai wanda suka ƙware a wajen karatun Qur'ani, mahaddata alqur'ani. To sai ya kasance a unguwar shi shine limami, tunda ya fi kowa iya karatun Qur'ani. To shi kuma mutum ne mai kwaɗayin sallah bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To lokacin sallah ma duk sai aka bambanta, sai ya ƙare ke sallah daga can wajen manzon Allah, shi kuma sai ya komo anguwarsu kuma ya musu sallah. Kenan kun gani shi sallar shi ta mecece yake yi? Ta me yake yi? Nafila. Su kuma ta me suke yi? Farilla. An gane ko? Shi yana nafila, su suna farilla. Malamai suka ce wannan aikin na Mu'az dalilun ala jawazi imamati al-mutanaffil ala ma yusammunahu al-muftarid. Dalili ne akan cewa ya halatta wanda yake sallah ta nafila mai sallah ta farilla ya bi shi. An gane da kyau ko? Wannan shi ne kenan, wallahu ta'ala a'lam. Bale ce babul imami yusalli min qu'udin. Babu mai bayani akan limami da zai yi sallah da zamne. To su mamu ya za su yi? Liman na sallah da zamne, mamu ya za su yi? Zamne za su yi su ma, ko kuma a su tsaye za su yi shi kuma yana zamne? Wannan shine abin da za mu gani. حدثنا القعنبي عن مالك عن ابن شهاب عن أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ركب فرسا. Manzon Allah ya hau wani doki, fasuri'a anhu, sai ya haɗo daga kan dokin, shine fasuri'a ai fasaqata, sai ya haɗo daga dokin, fajuhisha shuqquhu al-ayman, sai ya jimu a ɓangaren sa na dama, fa salla salatan, sai yayi wata sallah min as-salawati, daga cikin salloli, wa huwa qa'idun, alhali yana zamne, wa sallaina wara'ahu qu'udan, sai muka yi sallah a bayansa da zamne. Falamman sarafa, lokacin da manzon Allah ya sallame sallah, qala, sai ya ce innama ju'ila al-imamu li yu'tamma bi, lalle shi liman an sanya sa ne dan ayi koyi da shi. Fa idza salla qa'iman, dan haka idan yayi sallah da tsaye, fa sallu qiyaman, to kuma ku yi sallah da tsaye. An gane da kyau ko? Wa idza raka'a, idan yayi ruku'i, farka'u, ku yi. Wa idza rafa'a farfa'u, idan ya dago sannan kuma ku dago. Wa idza qala sami'a Allahu liman hamida, idan ya ce sami Allahu liman hamida, faqulu rabbana wa lakal hamdu, to kuma ku ce rabbana wa lakal hamdu. Wa idza salla jalisan, Idan yayi sallah a zamne, fa sallu julusan ajma'una, to ku yi sallah zamne gaba ɗayan ku. حدثنا عثمان بن أبي شيبة حدثنا جرير ووكيع عن الأعمش عن أبي سفيان عن جابر قال, دقى جابر ياتي: ركب رسول الله صلى الله عليه وسلم فرسا بالمدينة. Manzon Allah ya hau wani doki a Madina, fasara'ahu, sai wannan dokin ya kada shi, ala jitmi nakhlatin, a ƙasan wani kututturen iccen dabino. Fanfakkat qadamuhu, sai duddugensa ta hoshe, ma'ana sai duddugensa ya hoshe dalilin wannan haɗuwar da ya akan kututturen dabino. Fa atainahu na'uduhu, sai muka zo masa muna ziyararsa. Fa wajidnahu fi mashrubatin li Aisha, sai muka same sa a wani ɗan ɗaki na Aisha. Mashruba shine ghurfa. Muka same sa a wani ɗan ɗaki na Aisha. A wani fassara kuma suna ce masa wurin cin abinci, shi ma suna ce mishi mashruba. Idan muka same sa a wani ɗan ɗaki na Aisha, yusabbihu, yana yin sallar nafila, jalisan, da zamne. Qala fa qumna khalfahu, sai muka yi tsaye a bayansa muna bin sa sallah, shi yana zamanin muna tsaye. Fa sakata anna, sai muna shiru bace muna komai ba. Thumma atainahu marratan ukhra, wani wataran kuma sai muka ƙara zo masa, na'uduhu, muna ziyararsa. Fa sallal maktubata jalisan, sai yayi sallar ta farilla a zamne. Fa qumna khalfahu, sai muka tsaya a bayansa. Fa ashara ilaina, sai nuni zuwa gare mu. Fa qa'adna, a lokacin sai muka zamna. Kenan sun yi tsaye, shi kuma manzo Allah na zamna da zamna yana sallah, sai musu ishara ku zamna tunda ni ma da zamna nake sallah. Qala, ya ce falamma qada salata, lokacin da manzon Allah ya kare sallah, qala, sai ya ce idza salla al-imamu jalisan, idan liman yayi sallah da zamne, fa sallu julusan, to kuma ku yi sallah da zamne. Wa idza salla al-imamu qa'iman, idan kuma liman yayi sallah da tsaye, fa sallu qiyaman, to kuma ku yi sallah da tsaye. Wala taf'alu kama yaf'alu ahlu Farisa bi'uzama'iha, kada ku yi kamar yanda mutanen Faris suke ma shugabanninsu. Ni manzo Allah yake nihi shine sarakai da su da dogarayya ake. In sarki na zamna, dogari shi ma yana zamnawa, dogari na zamnawa a tsaye yake yi. To shine abin da ake nihi. An gane da kyau ko? Manzo Allah ya ce kada ku yi kamar yanda suke yi, domin in kuka yi haka kun yi koyi da su. Ka je ma a cikin sallah ma manzo Allah ya faɗi haka, to ina ga ba cikin sallah ba. Wannan shine kenan. Kenan wannan hadisin abin da yake nuna muna, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ma Allah yana jarabtarsa. Jarabtawa kuma marar daɗi ko? Domin jarabtawa kala biyu ce, akwai mai daɗi, akwai marar daɗi. Amma gare mu ko? Amma a wajen Allah jarabtawa gaba ɗayanta alkhairi ce. Me yake da suna, a cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sharru laysa ilayka, sharri bai hitowa daga wajenka. Duk abin da kaga Allah ya alkhairi ne, sai dai kai ya zamanto sharri ne a gare ka ko kuma ya kasance kishiyar haka. Wannan me yake nuna muna? Idan ka tabbata da cewa har wanda Allah ya hiso hiye da kowa Allah yana jarabta sa, to ina ga kai sa kayanka mota, ina ga kai wanda baka taka kara ka karya ba. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Ina idan ka tuna da haka, duk jarabtawar da ta same ka sai ka yi haƙuri akan haka. To in baka yi haƙuri ma me za ka yi? Wajen Allah za ka je ka yi faɗa, wa iyazu billah. Kenan dole ma haƙurin za ka yi. Ashe kun maka yi haƙuri ka samu lada da ka yi kuka ko kuma da ka yi tsuwa. Menene tsuwa? Shine ka nuna a rayuwarka kai baka ji daɗi a dan me Allah zai maka kaza, alhali kuma kai ɗalibi ne. Dan me Allah zai maka kaza alhali kana sadaka, alhali kana sallah. To ai kai ma ne Allah ya hijarabta. Inna Allah idza ahabba qauman ibtalahum faman radiya falahu ar-ridha wa man sakhita falahu as-sukhut. Lokacin da Allah ya soka, lokacin ne ke jarabtar ka. Domin jarabta ƙarin dan ɗaukar daraja ce ga mutumin kirki. Allah ka ba mu haƙurin jure ma jarabtawa. Wannan shine abin da zaka roƙo. Kada ka taɓa roƙon wai kada Allah ya jarabce ka. A'a, roƙi Allah ya baka ikon jurewa mai jarabtawa, domin ta jarabtawa dole ce. Wannan shine kenan. Malik ce haddathana Sulaiman ibn Harb A taƙaice hadisi karar ya nuna a nan idan limami zamne yake sallah, ma musu ma me za su yi sallah da zamne. To za mu gani hukuncin yana nan ko kakani al'amarin yake. حدثنا سليمان بن حرب ومسلم بن إبراهيم المعنى عن وهيب عن مصعب بن محمد عن أبي صالح عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما جعل الإمام ليؤتم به. شي لمن أنسن ياسني دان سبو دا أيكوي دشي. فإذا كبر فكبروا, idan yayi kabbara ku yi kabbara, wala tukabbiru hatta yukabbira, kada ku yi kabbara har sai yayi kabbara. Wa idza raka'a farka'u, idan yayi ruku'i kuma ku yi ruku'i, wala tarka'u hatta yarka'a, kada ku yi ruku'i har sai yayi ruku'i. Wa idza qala sami'a Allahu liman hamida, idan ya ce sami'a Allahu liman hamida faqulu, ku ce Allahumma rabbana lakal hamdu. Kun gani an samu bambanci ko? A can me aka ce? Rabbana wa lakal hamdu, nan kuma rabbana lakal hamdu. Qala Muslim, Muslim ya ce wa lakal hamdu a wata riwaya ta Muslim. Wa idza sajada fasjudu, idan yayi sujada ku yi sujada, wala tasjudu, kada ku yi sujada hatta yasjuda, har sai yayi sujada. Wa idza salla qa'iman, idan yayi sallah a tsaye fa sallu qiyaman, to kuma ku yi sallah a tsaye. Wa idza salla qa'idan, idan yayi sallah a zamne fa sallu qu'udan, to ku yi sallah a zamne. Ajma'una, gaba ɗayan ku. Qala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce a riwayarsa Allahumma rabbana lakal hamdu. To kuma kun ji wata riwaya Allahumma rabbana lakal hamdu. Kenan guda nawa muka samu? Uku yanzu ko? Rabbana wa lakal hamdu, rabbana lakal hamdu, Allahumma rabbana lakal hamdu. Wannan su ne wanda muka samu. To wacce ta inganci? A wacce ta lada? A duka suna da lada? Haka ne, duka darajar su guda. Sai dai a ce ma abin da aka yi so ka yi me? Wata rana ka yi wagga, wata rana ka yi wagga. Malamai suke cewa al'ibadatul waridatu ala wujuhin mutanawwi'a tuf'alu ala jami'i wujuhiha fi awqatin mukhtalifa. Duk ibadar ta zo da salo iri-iri, salo daban-daban, yanayi daban-daban. To ba a cewa wagga tahi wata, a'a, sai in dai nasi karai ce wannan tahi. Amma in ba haka ba za ku kai su a mataki guda, sai wata ran ka yi wagga, wata ran ka yi wagga. Idan kaka ji mai yin Allahumma rabbana wa lakal hamdu ko Allahumma rabbana lakal hamdu, kace kaga wannan bai waye ba, ai rabbana lakal hamdu ake cewa, tahi sauƙi. A'a, kai da ita ka iya, ka bar shi shi ma ya tashi. Mala ya ce afhamani ba'du ashabina an Sulaiman, wasu daga cikin ma'abotanmu suka bani wannan labarin hadisin daga Sulaiman. حدثنا محمد بن آدم المسيسي حدثنا أبو خالد عن ابن عجلان عن زيد بن أسلم عن أبي صالح عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إنما جعل الإمام ليؤتم به. شي لمن أنسان ياسن دان أيكوي دشي فلا تختلفوا عليه أبانا بني كدون الرواية. نعم، إنما جعل الإمام ليؤتم به، كنا هكا يسيا يتي بهذا الخبر da wannan hadisin zada ya ƙara wa idza qara'a fa ansitu, idan yana karatu ku sai ku yi shiru. Qala Abu Dawud, Abu Dawud ce wa hadhihi ziyada, wannan ƙarin wa idza qara'a fa ansitu laysat bi mahfuzatin, ba ƙari ba ne wanda yake an haddace sa, malaman hadisi da yawa ba su rawaito haka ba. Yace alwahmu indana min Abi Khalid, mu a wajenmu muna ganin wahami ne Abi Khalid ya samu. Na'am, amma wannan riwaya ta tabbata wa idza qara'a fa anshitu, idan liman na karatu ko ku yi mi, ko ku yi shiru. Ana nuhin inda kuke jin mi karatun shi, amma duk inda ba a jin karatun liman to kuma za ku yi karatun ku, in kuma kuna jin sa ku yi shiru, har Fatiha ma ba za ka karanta ba. Wannan shine magana mafi inganci. مالك حدثنا القعنبي عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت، عائشة تاتي صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم في بيته، وظن الله يا صلى أجدا وهو جالس ينا زمني، فصلى وراءه قوم قياما، سي وسمتاني سكي صلى أباينسا دسي، Fa ashara ilaihim, sai musu ishara a nijlisu, akan ku zamna. Falamman sarafa, lokacin da manzon Allah ya sallame, qala, sai ce innama ju'ila al-imamu li yu'tamma bih, shi liman an sanya sani dan ayi koyi da shi. Fa idza raka'a farka'u, idan yayi ruku'i to ku yi ruku'i. Wa idza rafa'a farfa'u, idan yayi dago daga ruku'i to kuma ku dago. Wa idza salla jalisan, idan yayi sallah da zamne, fa sallu julusan, to kuma ku yi sallah da zamne. حدثنا قتيبة بن سعيد ويزيد بن خالد بن موهب، المعنى أن الليث حدثهم، معنى ليس يا باس لاباري، عن أبي الزبير عن جابر قال اشتكى النبي صلى الله عليه وسلم، manzon Allah ya yi rashin lahiya, fasallaina wara'ahu, sai muka yi sallah a bayansa, wa huwa qa'idun, alhali yana zamne, wa Abubakrin yukabbiru, Abubakar kuma yana kabbara, li yusmi'an nasa takbirahu, don ya jiyar da mutane kabbararsa. Thumma saqal hadith, sannan sai ya ambato hadisin. Mu'ida sai mu yi, yana da kyau mu mu'ida fassarar wannan dan saboda iskaliya ta kau. Idan kuka lura a wannan hadisin an samu bambanci da sauran. A can sahabbai sun zo suna sallah da tsaye, shi kuma yana zamne. Da ƙarshe sai ya ce musu in liman na sallah da zamne kuma ku yi me, kuma ku zamna. To yanzu gashi kuma an samu wata riwaya, manzon Allah baya da lahiya, yana rashin lahiya, aka zo manzon Allah na limanci yana sallah da tsaye, sahabbai yana sallah da zamne, sai ga sahabbai su ma suna sallah da mi, da tsaye. Kuma manzon Allah bayan an ƙare sallar bai ce musu ba me yasa kuka yi tsaye. To wannan sai kasance huwa akhirul amrayn min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, shine ƙarshen al'amari ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da manzon Allah yana ce musu in liman na sallah da zamne kuma ku zamna. To amma da ƙarshen rayuwarsa sai ya tabbatar da su akan ko da liman yayi da tsaye in ku kuna, ko da liman yayi da zamne in ku kuna iya da tsaye sai ku yi daga tsayen. Ba san ko an gane da kyau ba. In yaso sai ya kasance wancan hanin, wancan hadisan duka sun kasance mansukhai, ma'ana an goge hukuncin su. Har yanzu akwai masu wannan ra'ayin na cewa in liman na sallah da zamne ma mu su ma za su yi me, za su yi sallah da zamne. Akwai wani malamin mu yake ba mu labarin wata rigima da ta kaure a masallacin Juma'a. An gane da kyau ko? Limami ne yake ya samu matsala, ma'ana ya yi rashin lahiya. Yanzu da ya zo a masallaci ya ƙare huɗu ba da zamne, ya zo zai ba da sallah, kamin ya fara ba da sallah sai ya ce to jama'a, yau fa kun ga bani da lahiya, da zamna zan sallah. Kun manzon Allah ya ce in liman na sallah da zamne kuma ku yi me, kuma ku zamna, kenan kowa ya zamna. Daga nan sai rigima tashi a masallaci. An gane, masu karatu suka ce ba mu yarda ba, ai ba haka ƙarshen manzo ƙarshen al'amarin yake ba. Liman ya ce ko haka za a yi, haka aka yi sallah rabi da rabi. Wasu suka yi sallah da tsaye, wasu kuma suka yi daga mi, wasu suka yi da zamne. Yanzu ku bani amsa, su wake da gaskiya? A wanda suka yi da tsaye. Tunda wannan ita ce magana mafi inganci. Ƙarshen al'amarin manzon Allah haka ne. Wanda in limami kai baka iya tsaye, to su ma mu suna iya tsaye, kenan su sai su yi mi, su sai su yi tsaye. Wannan shine kenan. Amma in ya kasance ba sun yi wannan ne dan son rai ba, su kawai mazhabar su ce haka nan ba tare da son rai ba, to wannan kuma me yake da suna ba za a musu mummunan zargi ba. Domin shi me yake da suna musulunci, musamman al'amari na fiqihu a abu ne wanda yake da faɗi sosai. Duk da yake ko mas'ala ce wadda take ba ijtihadiyya bace, tunda ga hadisi karara akan haka, amma dai tunda ba da son zuciya aka suka yi ba, za a ƙyale su akan haka har lokacin da suka gane. Wannan shine kenan. Wallahu ta'ala a'lam. مالك حدثنا عبدة بن عبد الله أخبرنا زيد يعني ابن الحباب عن محمد بن صالح حدثني حسين من ولد سعد بن معاذ عن أسيد بن الحضير أنه كان يؤمهم. أسيد يا كسنتينا مسلمانتي. قال يتي فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم، سيمن ظن الله يزو يعوده ينا زيارة سا. فقالوا سيسكتي يا رسول الله يا مائكين الله إن إمامنا مريض، Limamin mu baya da lahiya, da zamna yake sallah, to mu ya za mu yi? Faqala, sai manzon Allah ya ce idza salla qa'idan, in yayi sallah da zamne, fa sallu qu'udan, to ku yi sallah da zamne. Qala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce hadha alhadith laysa bi muttasil, wannan hadisin ba muttasil ba ne kenan a ra'ayin Abu Dawud, amma malamai sun inganta shi, ko da yake ingancin sa ba shi yake nuna ba ko aiki da shi, domin hadisi ne mansuhi, ma'ana an shahi hukuncinsa. Kenan alhadisu sahihun lakinnahu mansukhun, hadisin ya inganta sai dai mansuhi ne, an shahi hukuncinsa. A taƙaice dai a wajen sallah Allah Maɗaukakin sarki ce fattaqullaha mastata'tum. Idan aka ce mastata'tum ana nuhin daidai yadda kuka iya, ma'ana ku yi ibada daidai yadda kuka iya. Limami bai iya tsayi ba, to ku sai ku yi tsaye tun da kun iya tsayi. Limami ya yi tsaye, ku ba ku iya tsayi ba, kuma sai ku mi, kuma sai ku zamna. Wannan shine kenan. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Mala ya ce babu rajulaini ya ummu ahaduhuma sahibahu kaifa yaqumani. Babu bayani akan mutum guda biyu ne za su yi sallah, guda zai yi limanci, to ya kamata su yi su tsaya gaba, guda zai shiga, guda ya tsaya baya, ko kuma ya za su yi? حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا حماد أخبرنا ثابت عن أنس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل على أم حرام. Wanzan Allah ya shiga a wajen Ummu Haram, sunan wata daga cikin sahabai mata ce. Fa atauhu bi samnin wa tamrin, sai suka zo masa da me yake da suna cuku da kuma dabino. Faƙala, ba cuku ba, kitse, an gane da kyau ko? Don su suna bambanta cuku da kitse. Cuku wanda yake da tauri, shi kuma sam shine wanda yake da tabshi sosai. Shi suke ce ma, mu za mu iya ce masa kitse, ko da yake ba kitsen ba ne yanda dai aka san shi. Faƙala, sai ce ruddu hadha fi wi'aihi. Da aka kawo manzon Allah me yake da suna kitsen, sai ya ce musu kuma yadda wannan a cikin salkarsa. Wa hadha fi siqaihi, ruddu hadha fi wi'aihi, kuma yadda wannan dabinon a cikin salkarsa. Wa hadha fi siqaihi, wannan kuma yadda shi a cikin gendamarsa, domin shi kitsan a cikin gendama ake sasa. Kitse ana iya, wannan kitsan muna ana iya ce mishi, me ake ce mishi? Kindirmu. An san kindirmu ko? Wannan nono mai kauri sosai, to shine saman, shine saman. Sare ko? Na'am, sare kenan, yawa sare, jazakumullahu khairan. Kenan ba kitse kamata a ce ba, sare. Kenan shi kuma saren kuma yadda shi a cikin gyandamar shi, tunda shi cikin gyandama ake sa shi. Fa inni sa'imun, domin ni azumi nake. Thumma qama, sannan sai ya tashi, fa salla bina raka'ataini, sai muna sallah raka'a biyu tatawwu'an, sallah ta nafila. Fa qamat Ummu Sulaimin, sai Ummu Sulaim ta tashi, wa Ummu Haramin, da Ummu Haram suka tsaya khalfana, bayan mu. Kenan su biyu maza, su biyu mata. Qala Thabitun, Thabit ya ce wala a'lamuhu illa qala, ban san abun da na sani shine ya ce masa, ya ce aqamani an yaminihi, ya tsayar da ni a damarsa, ala bisatin, akan wata abun shinhida ko wata tabarma, duka ana ce mishi bisat. Kullu ma yubsatu ala al-ardi yusamma bisatan, duk abun da ake shinhida a ƙasa ana ce mashi bisat. Wannan hadisin manzon Allah ne ya kawo ziyara a gidan wata sahabiya da ake cewa Ummu Haram. To a ɗabi'ar manzon Allah da in ya kawo ziyara a gida, kamin ya tayi yana musu, yana yin sallah tare da su, musamman in lokacin walha ne, sai ya salatu duha tare da su. To su biyu ne maza, Ummu Sulaim da Ummu Haram. An gane da kyau ko? Shi kuma manzon Allah su biyu maza, da shi da Anas bin Malik. To zan za a yi sallah kenan maza gaba, mata ina, mata baya. Kenan sai kasance Anas ya tsaya a daman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kenan manzon Allah shine limami. Na'am. Malai ce haddathana Hafs Ibn Umar haddathana Shu'bah an Abdullah bin al-Mukhtar an Musa ibn Anas yuhaddithu an Anas anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ammahu, manzon Allah ya masa limanci, Wa imra'atan minhum, da wata mata daga cikin su, faja'alahu an yaminihi, sai ya sanya shi a damansa, wal mar'atu khalfa zalika, ita kuma matar ya sanya ta a bayansu. Kenan su biyu gaba, matar ita kadai a baya. حدثنا مسدد حدثنا يحيى عن عبد الملك بن أبي سليمان عن عطاء عن ابن عباس قال: بت في بيت خالتي ميمونة، ناكوانا أجدن إرؤور ما أيهياتا ميمونة. فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم من الليل، سيما الله يتاشد الدري، فأطلق القربة، سي يا ميكي da suna ya buɗe qirba. Qirba ita ce wata salka da suke sa ruwa a ciki. Kenan sai ya buɗe wannan salkar ta ruwa, fatawadda yayi arwalla, thumma auka alqirba, sannan sai ya maida wannan salkar ya dame ta, shine auka'a. Thumma qala qama ila salati, sannan sai ya tashi zuwa sallah. Fa qumtu, ni ma sai na tashi, fatawadda'tu, sai na yi arwalla, kama tawadda, kamar yanda shi ma yayi arwalla. Thumma ji'tu, sannan sai na zo, fa qumtu an yasarihi, na tsaya a hannunsa na hagun. Fa akhadhani bi yaminihi, sai ya kama ni da hannunsa na dama. Fa adarani, sai ya juyo ni, min wara'ihi, ta bayansa. Fa aqamani, sai ya tsayar da ni, an yaminihi, a damansa. Fa sallaitu ma'ahu, sai na yi sallah tare da shi. To kun gani ashe idan kana cikin sallah, kun san jahilai ba su karewa. Ka zo kana sallah, wani ya shigo masallaci, sai ya bi ka sallah, ya tsaya wani hannunka na hagun. An gane, ƙyale shi zaka ku ta sallah tare, sai a ce ku dukan ku zaman to jahilai kenan. To kenan gyara mishi zaka yi. Ya kuma zaka gyara mishi? Shine sai ka jayo hannunsa. In dan yaro ne, ka aza kan hannunka akan kanshi, amma in kato ne, to kaga sai ka daddage kenan. Kenan sai ka kama hannun shi. Idan ka kama hannun shi, sai ka biyo da shi ta mi ta baya, sai ka tsaida shi a dama. Kenan ba ta gaba zaka juyowa da shi ba. In ka juyo da shi ta gaba kuma, ka rage ma kanka ladar sallah. Wannan shine kenan. Wallahu ta'ala a'lam. Ina ganin wannan so da yawa kaga mutum ya shigo masallaci zai bin wani sallah, ya tsaya a hannunsa na hagu. Ni ban san ya giɗime ne ba ko kun bai sani ba ne. Da Allah a ce musulmi wanda yake zaune a birni, idan aka ce birni garin ilimi kenan, amma bai san inda zai tsayawa ba in ya isko wani na sallah zai bisa. Abun akwai tausayi. Malai حدثنا عمرو بن عون أخبرنا هشيم عن أبي بشر عن سعيد بن جبير عن ابن عباس في هذه القصة. ابن عباس يا باس لاباري أولا قصة. قال فأخذ برأسي، سيكام كينا، أو بذؤابتي، ko kuma ya kama gashin kaina. An gane ku, shine zu'aba, sha'rur ra's. Fa aqamani an yaminihi, sai ya tsaida ni, ya tsayar da ni a hannunsa na dama. A taƙaice dai abin da yake nunawa, idan za ka yi sallah da mutum, kai da za ka ja sallah, kai za ka tsaya hagun, shi kuma ya tsaya a dama. Babun idza kanu thalathatan kaifa yaqumuna. Babu mai bayani idan mutum uku suka kasance za su sallah, to ya ya kamata su tsaya? Jerawa za su yi ko kuma ya za su yi? حدثنا القعنبي عن مالك عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة عن أنس بن مالك أن جدته مليكة، كاكرس مليكة. Wannan shi ma suna yana daga cikin sunaye wanda ban ji ana sa su ba. Malika dai na ji ana sawa. Mulaika, ba mala'ika ba fa. Mulaika suna ne mai kyau. Na'am. A tsohi za su mai da shi mala'ika ko musamman kakanni su sun iya bata suna. Shine na so in sa ma ɗana Zakir, sai na ce kai in na sa Zakir, Zakiru za su ce mishi. Ni kuma so a ce ma ɗana Zakiru, dan Zakiru mafi yawanci taɓaɓɓi ake ce ma Zakiru. Da'at Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam li ta'amin. Mulaika ta gayyaci manzon Allah a wajen wani abinci sana'atuhu da ta yi masa. Fa akala minhu, sai ya ci daga wannan abincin. Thumma qala, sannan sai ya ce, qumu fala usalli lakum, ku tashi zan yi muku sallah. An gane da kyau ko? An ci abincin, za a tashi a yi sallah a gode ma Allah. Kun ga wannan sunna ta rage sosai.
A ci abinci kuma a ce bari a tashi a yi sallah don godiya ga Allah, ko kuma ka gayyaci mutum kawai don ya ci abinci. Yanzu wannan sunna sai a hankali. Qala Anasun fa qumtu ila hasirin lana, da manzo Allah ya ce ku tashi yi muku sallah, sai na tashi zuwa ga wata tabarma tamu qad suwadda, wadda tabarmar ta yi baki, min tuli ma lubisa, dan saboda jima wadda ta yi ana amfani da ita, domin tabarma ce ta kaba. Fa nadahtuhu bima'in, sai na yayyafa mata ruwa. Tabarmar kaba in an yayyafa mata ruwa za ta yi saki, za ta yi yawa shine. Faqama alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah yayi tsaye, ma'ana yayi tsaye akan wannan tabarmar don yin sallah. Wasafaftu ana wal yatim wara'ahu, sai ni da al yatim. Wasu malamai suka ce sunan mutunan ne, wasu kuma suka ce a'a, ana yana nuhin dai wani yaro da a gidansu. To duk yanda dai aka fasara, al'ahammu dai wani mutum ne. Kenan sai muka yi, ana sai ce sai muka yi sahu ni da wani da ake ce ma al-yatim, wara'ahu, a bayan manzon Allah, wal ajuzu min wara'ina, ita kuma tsohuwa tana bayan mu. Kenan sahu nawa aka yi? Uku aka yi, biyu ko biyu, sahu biyu, nasu su biyu da na ita matar. Fa salla lana raka'atayn, sai mun raka'a biyu, thumma sarafa sallallahu alaihi wa sallam, sannan sai manzon Allah ya sallame. حدثنا عثمان بن أبي شيبة حدثنا محمد بن فضيل عن هارون بن عنترة عن عبد الرحمن بن الأسود عن أبيه قال استأذن علقمة. Kun ga wanga suna shi ma mai kyau ne, Alqama, amma shi ma Alkama za su ce ko suna ne mai kyau, Alqama, ɗaya daga cikin mai ke da suna manya-manyan magabata daga cikin tabi'ai, malaman hadisi. Wal Aswadu, da kuma Aswad, shi ma sunan wani ne. Ala Abdullahi, akan Abdullahi. Kenan mun nemi izini akan mu shigo a wajen Abdullahi. Wa qad kunna atalna alqu'uda ala babihi, alhali kun mun jima a wajen ƙofar muna jiran a ba mu damar mu shiga. Fa kharajatil jariya, sai wata baiwa ta hutu. Fasta'adhanat lahuma. Jariya yana da ma'ana guda biyu. Yarinya karama ana ce mata jariya, haka baiwa ma ana ce mata jariya. To duk yanda kace yayi. Fasta'dhanat lahuma, sai ta neman musu izini. Fa adina lahuma, sai ya musu izini. Thumma qama, sannan sai ya tsaya, ma'ana bayan sun yi hira sai ya ce ku tashi mu yi sallah. Fa salla, sai ya yi sallah baini wa bainahu, yayi muna sallah tsakanin mu da shi. An gane ko? Sun maƙala, sai ce haka za ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa'ala, haka na ga manzon Allah yayi. Amma a nan kun san ya sallar ta kasance? Yace fa salla baini wa bainahu, su uku suka yi sallah, sai suka sa shi tsakiya. An gane ko? Sai kasance kenan ya suka yi sallar? A jere suka yi sallar. Yace kuma haka na ga manzon Allah yayi. Ya za ku fassara wannan? Malamai suka